Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mai jikin kuma?
Jiki da sauƙi alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, barin ɗaga wayan dawo.
Ba damuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya haƙuri, wani ƙanin mahaifina ne ya kira ni, shi sa ɗan koma gefe. Ya mai jikin? Mun shiga aka ce kin tafi rakiya ko?
Wallahi na je raka sa Anti Lami ne tun ɗazu suke nan wuni. Sun ce a yi maka godiya.
Allah sarki. Wannan shine mai gidana da nake aiki a ƙarƙashinsa.
Mun gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Allah ya bashi lafiya.
To, bara na shiga ciki ko ana jira na.
Ok, to ba damuwa. Insha Allah in na samu lokaci zan dawo da daddare.
To shikenan, Allah ya kare, Allah ya dawo da kai lafiya.
Ashe zan sake ganin ki? Me yasa kika dawo min a wannan sigar? Me yasa yawancin abubuwa suke zuwa wa mutum saɓanin yadda yake so su zo masa? Me yasa kika bayyana a idona a matsayin matar da Umar zai aura? Hakan na nufin na haƙura na rasa ki kenan? Ban ji alamun zuciyata za ta amince da wannan shawarar ba.
Assalamu alaikum Habibullah. Assalamu alaikum Habibullah. Habibu.
Na'am.
Lafiya? Ban taɓa ganin ka a cikin wani yanayi irin na yau ba. Lafiya dai?
Ba bacci ne bai yi sosai ba.
Habibu ho, wannan abin ya huce bacci. Habibu, kai dai kana cikin wani tunani ne na daban wanda ban taɓa ganin irin wannan ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku.
Yawwa.
Lafiya ne ko?
Wallahi yanzu nan mummy ta kira ni wai mahaifinta ya rasu.
Mahaifinta?
Ni ma a raina na gano.
Salamu alaikum.
Ke, momi! Ba ni wayan nan nan, ba ni, ba ni. To ba ita bace ba. Aure matarka ko? Saboda auren ba shi da wahala, har an riga an yi. Ba shakka, to bari ka ji in gaya maka. Duk hanyar da zan yi wato in raba ka da yarinyar nan. Abu ya ci tara ya gagara ko? To wallahi bari ka ji. Idan baka fita hanyar ta ba ko 'yan sanda ne, hukuma ce za ta raba ni da kai, in gaya maka gaskiya. Kai wani irin mara zuciya ne wai shin? Eh? To shikenan. Munafuka. Ke, momi, momi, ina za ke? Allah, za ki da ki same ni.
Hukuma kuma? Abin har ya kai ga hukuma?
Wallahi haka ta ce, Umma.
Za ta aikata. Za ta aikata haka, ko ma abin da ya fi haka. Dama gatan yarinyar nan mahaifinta, kuma tun da ba shi sai abin da ka gani. Abin da nake son ka da shi, ka yi haƙuri.
Haƙuri fa kika ce, Umma?
Eh, haka na ce, kuma haka nake nufi. Dole ne ka ba zuciyarka haƙuri, dole ne ka lallashi zuciyarka. Domin ina jiye ma abin da zai biyo baya nan gaba.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe.
A wannan karan ba na zo in wakilci ɗana ba ne, Umar, kamar yadda na yi a baya. A'a, na zo na wakilci yarki ne, Momi. Ki dubi girman Allah, ki duba halin da take ciki da wanda za ta shiga in har kika raba su. Girman Allah, Hajiya, na ce, ba ni ba.
Idan har ba a ɗaura min aure da kai ba, na tabbata mutuwa zan yi.
Ki daina faɗin irin wayannan kalaman. Insha Allahu za mu mallaki junanmu a matsayin ma'aurata. Kin ji?
Ni ma ba ina faɗan wannan kalaman ba ne don ina jin daɗin su a bakina ba. Sun fi maɗaci ɗaci a lokacin da na furto su. Ni na san ina faɗa maka abin da nake ji a raina.
Wato da ta fita tana kuka ina kiranta ta ƙi juyowa. Ashe gurinki ta tafi ta je ta kai ƙara ta ko?
Amma
Dakata, Zulai. Bari dai ki ji in gaya miki, idan har yau ɗanki yana nan a matsayin shi na matsiyaci talaka, to babu zancen in bashi auren ƴata. Dan na san zai wuya nan da wata 2 a ce yayi arziki, barantana in bashi auren ƴata. Bari kuma ki ji kashe diwa kashe ɗau. Tun da wuri ku fita daga ido na irfi. Wannan kashedi da nake muku magana ce ta ƙarshe.
Duk yadda zan yi na ɓoye maka abu na yi, amma sai nake ganin yanayin kusanci na da kai a yanzu ba daidai ba ne a ce na ɓoye maka wani sirri na.
Haka ne, kai gaskiya, amma kuma menene dalilin da yasa ita mahaifiyarta ta ba ta so ka aure ta?
Abin a fili yake, ba ɓoyen abu ba ne. Ta samu mahaifiyata ta gaya mata cewa ba za ta ban ƴarta ba saboda bani da kuɗi.
Amma wannan bai kamata ya zama dalilin da zai sa a hana ka aure ba.
Ni ma dai haka na gani. Bari in koma ofis, na bar Ibrahim da aiki.
To, Allah ya kyauta.
Na fusi na fusi so ya zamo hanya da gara an zago. Na share guri dan ki shigo so na mu da ke bai taɓuwa.
Sannu da zuwa.
Ai ina zaune a gida na ce to bari in sa a kawo ni mu zo mu sha hira. Kwana biyu ina ta cewa zan zo kuma abu bai yiwu ba.
Wallahi ai ko kin kyauta, kuma kin kuma yi zumunci.
Gaskiya haka ne. Yana ji gidan shiru ne, ke kadai sai ke kadai, ina Ummi?
Eh, ba ta nan, kin san yau suna yin jam.
Eh, gaskiya haka ne. To Allah ya bata sa'a.
Amin. Kowa ya kalle ki baya buƙatar a sanar da shi cewar irin daɗin da kike ji da kwanciyar hankali da yake bayyana a tare da ke.
Kin san haihuwa mai rana, ‘'ya'yana ne suke ta ɗawainiya da ni. Da ana ta mana gori ana ta ba mu haifi ‘'ya'ya maza ba. To sai kuma yanzu na ga ashe duk wanda ma Allah ya baka kawai ka bi shi da addu'ar albarka.
Gaskiya hakan.
Ai da yadda zaki, Hajiya, ki tabbata ‘'ya'yanki sun aure masu kuɗi ko dan sa taimaka miki. Kin ga su kuma mazan yanzu ba su damu da wannan ba. Sai su ce su dai kawai dai a samu mai nutsuwa. Kin gani? To ina amfanin wannan a ce mutum ba kuɗi. Ke ce zaki dage da shiga malamai har ki cimma burinki.
Kamar ku kin sani wallahi. Domin wani ɗan maƙotanmu ne nan gurin ya nace akan yarinyar nan, nace ni kuma ban yadda ba.
Ai haka suke, sun komai tashin hankali. To ni da aka yi ya sa yarinya a gaba ya zo ya nemi ta kuka.
In gaya miki da ƙyar na samu na raba su, sai da na sa yara suka mishi duka ya ga uwar bari sannan ya haƙura ya ƙyale ta. Nawa kika aurar yanzu?
Guda biyu na aurar, saura ɗaya.
Last hope kenan. Amma na ga ai tana da kyan gani. Masu kuɗin ne ba su zo ba?
Wallahi ba haka ba ne ba. Masu kuɗin akwai su har mutum uku.
To me kike jira?
Gaskiya ne Hajiya Balaraba. Kin san duk sanda na ganki ina son in kwaikwayi salanki. To amma ina son in san yaya aka yi, me kike, ya aka, ina kika bi ma dai tukunna har kike cin nasarar wannan al'amarin naki.
Ai da kin san da ni da baki faɗa da kowa ba.
Wallahi tallahi in ga miki ni dai sai dai in je in ta faɗa da mijina. Ashe ba haka abin yake ba, malamai ake bi, ni ban sani ba. Na gode Hajiya, Ubangiji Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Na gode. Allah saka da alheri.
Amin amin. To shikenan zan tafi.
To na gode.
Za mu yi waya.
To.
In so sai mu san abin da za a yi.
To shikenan, na gode.
To shikenan sai an jima.
Rai da cuta zo mazanta, zuciya ta izani na ɗanɗana so na karɓa. Zan yi mata mai nagarta, in ki kai na'am da kalami in ce maraba. Karki manta ko masinta.
Wato Habib,
inda koma.
Ka san dai tunda na so ma aiki da kai baka taɓa gani na zauna akan kujerar nan ba. Kuma haka har muka gama aiki da mahaifinka ban taɓa zama a nan ba.
Gaskiya ne baba.
To yau zaman da na yi a nan, na zauna ne Habib don mu tantauna wata magana mai muhimmanci. Ko da yake ku yaran yanzu ba a ba ku shawara kamar mu dattijai ku ɗauka. To amma fa ku sani da tsohon zuma ke magani. Kuma yanzu ni na zauna ne a nan. Menene yake damunka ne Habib?
Baba, na shiga cikin wani matsanancin hali ne.
Na sani. Na san ka shiga matsanancin hali ba ƙarami ba. Ka faɗa min abin da yake damunka.
Baba, wallahi wata yarinya ce na gani gaba ɗaya ta dagula min lissafi.
To wannan gidan ɗaya kenan.
Gidan ɗaya? Ban gane me kake nufi da gidan ɗaya ba, baba. A taƙaice dai ita yarinyar nan da na gani daga baya sai na fahimci cewa budurwar Umar ce, sabon ma'aikacinmu. Kuma kaga yadda mutunci yake tsakanina da shi, yana girmama ni. To amma sai dai ya gaya min cewa mahaifiyarta ko so ɗaya ba ta son auren nan.
To dama na san labarin ka ba zai huce gidan huɗu ba, amma amsar ka tana gidan biyu.
Baba, gaggauta gaya min amsar tambayar, ba kirge ba.
Habibullah, to ba kirkira ka yi min ba. Ni ne mai alƙalama. Kuma ka tambayi duk wadda suka yi samartaka da ni, sun san ni ne mai alƙalama, kuma ana kira na mai alƙalama, kuma alƙalama na ba sa ƙarya.
Baba, kana da amsa? Gaggauta gaya min menene amsar wannan matsalar tawa.
To Habibullah, ka kwantar da hankalinka, amsar ka mai sauƙi ce.
Baba, tun da kake cewa amsa ta mai sauƙi ce, dan Allah ka gaggauta sanar da ni.
To Habibullah, kai ma ka san wannan amsar da zan baka, babu wata budurwa a garin nan ko kuma ma a duniya yanzu wacce za ta ganka ta ce ba ta son ka. Kai Habibullah, ba budurwar Umar ba, ko matar Umar ta ganka za ka ci karce kana son ta, za ta saurare ka.
Baba, ba shawara nake nema ba, mafita nake so ka gaya min.
To yanzu Habibullah, shawarar da zan baka, ka dirkaki wannan budurwa, ka tafi kanka tsaye, ka je ka yi magana da ita, ka.
Ka gani ko za ta yi maka musu?
Tunda har na lazamtu na karantu, kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe.
Momi. Ya kike? Ya gida?
Gida lafiya lau, alhamdulillah.
Haka nake so in ji. Ai na ta kiran wayarki amma biki daga ba. Ban san ko me ya faru ba, shi yasa ne ta taki dace bari zo in duba ki.
Ka san da yake mafi akasari ban fiye ɗaga lambar da ban sani ba.
Ina tafi da wani albishir ne wanda na zo in sanar da ki, ko za ki iya canka?
To ina ga Yaya Umar ya faɗa maka abin da ya faru, shi yasa ka zo a matsayinka na amininsa ka sasanta komai ya zama daidai.
Ba wannan ba ne, idan na sake baki dama za ki iya sake canka?
Ai akwai tambayoyin da a rayuwa amsa su ɗaya ce. Ita ma wannan tambayar tana cikin su.
To shikenan, ai ko ni aka yi da sako gurin ki zan sanar da ki.
Saƙo kuma?
Eh.
Waye baka saƙo?
Zuciyata ce ta bani sako zuwa gare ki, zan sanar da ke cewa ina son ki.
Har yanzu kunnuwana sun kasa yadda da abin da nake ji.
Abin da kunnuwanki suka gaya miki daidai ne, ba ƙarya a ciki.
To yanzu idan na aminta da abin da ka zo da shi, wani suna za a raɗa mana?
Masoya.
Masoya.
Ƙwarai.
Gaskiya baka san soyayya ba. Yanzu idan na aminta da kai, shi kuma Yaya Umar ya zan yi da shi?
A, ya haƙura.
Ya haƙura.
Ƙwarai.
Na san me yasa ka zo min da wannan magana. Saboda kana tunanin kai mai kuɗi ne, zan iya aminta da kai shi in yarda shi?
Ba haka ba ne. Tsananin son da nake miki ne yasa na zo na same ki dan in gaya miki cewa ina son ki.
Yanzu da a ce kai ne talaka shi ne mai kuɗi, za ka iya zuwa ka samu matar da zai aura ka faɗa masa wannan?
Laifi ne dan na ce ina son ki?
Me yasa a rayuwa mutane suke amfani da abin da zuciyarsu ta ƙawata musu ba tare da sun ga dacewarta ba? Ba na son ka, kuma ba zan so ka ba. Matuƙar Yaya Umar yana raye, ba zan auri wani namijin ba.
Kinga, abu ɗaya nake so da ki, na ji na haƙura. Amma da Allah kar Umar ya san abin da ya wakana tsakaninmu. Kin ji ko?
Nafsi nafsi inda rabo ku fitar mu kalaman ki na so. Kukan ciki fuska ta fitar ki fahimta na samu matsaya.
Baba, ka ji dalilin da sa hankali na ya kuma tashi. Saboda wannan dabarar na jarraba ta ga yadda ta kasance min. Kaga alƙaluma ba su daidai ba kenan.
Habib, alƙalami baya ƙarya. To ita wannan yarinya ma wace irin yarinya ce ne? Ko da ike ba a rasa na Allah a duniya. To amma lissafin mai sauƙi ne. Me zai hana mu gwada gidan uku?
Gidan uku? Wane ne kuma gidan uku?
Watata.
Ina ji in dai har a garin nan kake za ka ji labarin Alhaji Garba mai auduga.
A wanda bai kashe shekaru na ba ma ai ya san shi balle ni.
To yarinyar nan ba yanda ban yi da ita ba, shi kanshi yana cikin manemanta. Amma furfafur ta ƙi yadda da magana auren shi.
Habibullah, yanzu idan na tambaye ka biyu a tara ta da biyu, lissafin nawa kenan ne?
Hudu.
To, Habibullah, to ka ji yadda batu yake. Alƙalama sun tura mu gidan huɗu.
Baba, idan na biya wa'annan alƙalamin naka sai sun kai ni har gidan 100 ban san biyan buƙatata ba. Abin da lura kenan.
A'a Habibullah, kar ka sake faɗar haka. A lissafin al'amura na alƙalama kaf babu kamar gidan huɗu. Idan ba a samu lissafi a gidan huɗu ba, to duk duniyar nan inda aka zaga ba za a samu wannan lissafin ba.
To, me wannan lissafin na gidan huɗu, baba?
To abin da ya kamata ka tambaye ni kenan, amma kana jayayya da alƙalama.
Ina jin ka.
To, idan dai hagun ta ƙiya sai a koma dama. Lissafin alƙalama sun nuna yaron nan dai Umar shi ne za mu koma gurinsa.
Umar kuma? Baba, mutumin da ake ƙoƙarin ɓoyewa abu kuma zaka ce a gaya mai?
Ai Habibu, ba ni ne na faɗa ba, alƙalama ne suka nuna ai haka.
Kamar ya kenan baba?
Da haka ka tambaye ni ma tun da wuri da ba mu sha wuya ba. To kaga dai yanzu Habibullah matsalarka kai yarinya, Umar kuma matsala ta sa kuɗi. Saboda haka ka baiwa Umar kuɗi, kaga sai ibar maka yarinya. Kaga kai ka samu, shi ma ya samu.
Sannan.
Yawwa. Gaskiya ka canza shawara, wannan ai ba adalci ba ne. Bai kamata a ce ka mun haka ba. Matar da zan aura fa.
Haba Umar, Umar ka.
Habibu, kalaman da wannan yaro ya gaya maka kada ya ɗaga maka hankali.
Baba ya ba zai ɗaga min hankali ba. Na fi abin da ya ce, ya ce ba zai yadda ba.
To Habibu, kawai da ka faɗa masa magana shi kenan sai ya amince? Kai ka san ba zai amince ba, amma ka ba shi lokaci ya yi tunani mana. Ni kalamomin da na gaya masa zai amince. Kar ka damu.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe. Rai da cuta zo mazanta, zuciya ta izani na ɗanɗana so na karɓa. Zan yi mata mai nagarta, in ki kai na'am da kalami in ce maraba. Karki manta ko masunta, inda koma za ta fi kyansu za su duba. Tunda har na lazamtu na karantu, kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe.
Na amince.
Habibullah, ka san na gaya maka dama zai amince. Wannan mai son ka ne, kuma ina son abin da kake so. Yanzu abu ɗaya ya rage maka, tambaya ɗaya tak ya rage maka.
Haba baba, ya za ka yi ta mun tambayoyi sai ka ce wanda ake.